Ma'ana sukarin da za ka sanya ₦10 ka siya, yanzu sai ka sa ₦30 za ta ishe ka. Sannan ₦30 ɗin kuma tana da wahala. Sannan kashi 90 ko 95 na sukarin Najeriya musulmi ne suke yin ta a cikin gida ko suke shigo da ita daga waje. Musulmi ne, ba kafirai ba. Yanzu ya ku jama'ar musulmi, mu 'yan uwanku musulmi da za mu yi azumi nan da kwana 5 ko kwana 6 ko makamantan haka, laifi ne za mu yi wa Allah har ya cancanta ku azabtar da mu da ƙara mana kuɗi? Yanzu ragunan layya da za a ainihin yanka su nan da watanni 4 ko 5 makamantan haka, wato lokacin layya, tun yanzu fa raguna sun fara tsada. Kuma kashi 99 na ragunan layyan Najeriya a Najeriya da Nijar musulmi ne suke kiwata su. Menene dalilin tsadar? Yanzu fa damuna ce, ga ciyawa, duk wani nau'in haki gashi nan Allah ya fitar da shi kyauta, a ciyar da shanun, ga ruwa, ga komai da komai. Amma ka dubi yanzu ragunan layya sun ƙara tsada tun yanzu. Sallah tana ƙara tahowa, babbar raguna na ƙara tsada. Sannan sukari yanzu ya ƙara tsada. Akwai aiki kamar yadda ɗazu na faɗi a cikin kasusuwan da ne bayanan azumi, akwai aiki akan malamai wanda daga cikin aikin nan akwai ƙoƙarin wayar da kan manya-manyan 'yan kasuwa. A rinka kiransu idan watan Rajab ya shiga ko watan Jumada wane ne ko watan wane ne, a jawo hankalinsu game da falalar kyautata wa musulmi, da jawo musu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, rahimallahu ra'an samhan idza ishtara samhan idza ba'a. Allah ya ji kan mutumin da yake sarowa da sauƙi ya siyarwa da al'umma da sauƙi. Hatta kafirai ya kamata a nuna musu albarkar Ramadan in ta zo jama'a. A muciya yau shekara 20 da ta gabata ko fiye da haka, ahli sunna suka kafa kemis. Da ya aka kafa kemis din? Fatu ne na layya aka tattara. Da aka tattara sai aka je aka siyar da su. Da aka siyar da su sai aka je aka samu shago aka gyara, aka tura ɗaya daga cikin musulmi wanda likita ne ya iya ya san kan magani, ya je siyo magungunan. Da ya zo sai aka karya farashinsu daga yadda ake siye. Maganin da ake siye ₦170 ya koma ₦35. Arniya ce a muciya da ta zo aka rubuto mata, ta zo ta ainihin saya. Da ta koma sai ta yi ihu a anguwarsu ta ce, ku je musulmi sun buɗe kemis suna ba da magani kyauta. Kalmar da ta faɗa kenan, kyauta ta ce ana bayarwa. Saboda 170 ne a wurin arna, amma gashi ya zama ₦35 a wurin musulmi. Ashe kamata ya yi musulmi su shiga kowane fage don su ba da kyakkyawan misali.